Ce assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya da wadata. Amin. Don Allah malam, mahaifiyata ce ta kira ni a waya lokacin huɗubar Juma'a bayan kowa ya kama bakinsa. Ni ko malam na yi fikin domin na ga mahaifiya ce. Ina son malam ya faɗa min hukunci na. To kayi kuskure, kakka sake. Yanzu a gaban Allah kake, ba magana mahaifi ko mahaifiya kuma ake ba. Dokar ta fi ƙarfin mahaifi da mahaifiya. Saboda haka da wani abu aka yi maka na emergency, ta yi maka test cewa ga ta taso ma, sai ka tashi ka tafi. Amma ta kira ka tana huɗu ba, ba za ka ɗaga kai magana da ita ba, sai dai in ka san za ta shiga damuwa sosai. Wasu malamai sun ce ko test za ka yi mata ko ka ɗaga ka ce baba ana huɗu ba. Suka ce irin wannan takhallus, wata matsala ta taso a cikin huɗu ba ana magana. Amma in ba haka ba, kada ka yi magana ana tsakar huɗu ba. Wanda ya ce assalamu alaikum, ni ne burina ina so na kama sana'a. Duk lokacin da nake
In ya kama sana'a sai jari ya.
Sai na fara sana'a bana ciniki, haka nake daurewa. Garin haka sai jarin nawa ya ƙare. Na ma Allah taimake ni da addu'a na samu jarin da yawa. Ka cinye dai zaka ci. Dama jari bai da yawa. Ku abin da nake gaya muku, mai juya kuɗi kaɗan to dole buƙatarsa ta dawo kaɗan. Ba za ka zo kana juya 100,000 kuma kullum kana kashe 5,000 ba, kuma ka ce kuɗi sun ƙare. Yadda za ku koya, ka dinga sa buƙatar ka gwargwadon ƙaranci da yawan kuɗinka. Amma kana ta cin kaji, kana ta kyauta, kayi, kana ta zuba data, kana ta siyo 'yan mata, kana ta zuwa zance, kana ta ɓarin kuɗi, kuma ka zo ka ce kuɗi sun ƙare. To ba dole su ƙare ba tunda ka cinye su. Ba ka aure, me ya shigo da me zai fita. Hatta kai kanka abin da zaka ci, in ka ga cewa abin ya ragu ka rage. Ka ciccire nama, duk wani abin da ba dole ba ka ciccire shi lokacin da ba ciniki. Matanka ka koya musu haka, su ga cewa akwai ranar da za a shigo da leda cike da kaji, ko za a shigo da leda cike da yalo da ɗata. Ka gani? Da rogo da sai mai gida fa ya ce yau ranar rogo ce da kuli-kuli. San halin da ake ciki ba ne a gari. Dan kun ci kaji zai ku ɗauka ma kaji za ku ci. An gaya muku haka Allah yake? To ba haka al'amarin Allah yake ba. Yawa, in ka saba da al'ada ɗaya kace ita za ka yi ta yi, kuma kasuwa ba ta tafiya, kuɗi sun yi kaɗan a hannu, to dole ka cinye su. Kisa za ka ga ai abokan zaman haka suke, in mutum yana tsakan neman kuɗin, za ka ga wandonsa ɗaya, rigarsa ɗaya, kuma sai ka ga ya ci abinci sau ɗaya, ya ta maleji, ya ta malejin rayuwarsa, wayarsa ‘yar 3,000. Kai ko sai ka ga duk wacce aka talla sabuwa sai ka canza wata. Ka ja ce wata sabuwa ta fito 2023, sai ka je ka sai da taka bai kai rabin waccan ba don ka shiga layin sabuwa. To shi yasa dole za ka cinye jari. So mutum sannan kuma kai ta jarin addu'a, kuma ka je ka koyi yadda ake sana'a. To duk waɗannan abubuwan da dabarar kashe kuɗi, kuɗin shigowarsu da kashewarsu, sai ka iya shigar su da fitar su. In ba gaba to za ka yi ta cinyewa. Muna ma addu'a Allah kawo wani jarin. Wanda ya ce malam Allah ƙara malam lafiya, ni dai tambaya shine malam muna kasuwanci da mai gidana, to daga jin an ce an daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe sai ya ce mu za mu karɓa, amma ce duk abin da ake sai da shi 500 yanzu 3,000. To malam ya abin yake? Wannan matsala an taɓa yin ta a baya lokacin 1984, lokacin da aka canjin kuɗi. Nan ka shiga kasuwa sai a ce maka sabon kuɗi kuɗinsa kaza, tsohon kuɗi hukuncinsa kaza. Malamai suka ce haramun ne. Wato kenan kuɗin ƙasa ne ɗaya, amma kuma ɗaya ya zama sabo farashinsa daban, tsoho ya zo farashinsa daban. Tun daga ma irin masu zuwa zance ko masu son sababbin kuɗi ai sukan yi wannan ko a da kafin ma a canjin kuɗin. Wanda yake son sabon kuɗi zai ba da sadaki ko za shi zance, in ya zo sai a ce maka na 20,000 kake so, to ka ba da 22,000, tsofaffi sai a baka sababbi kar. To wannan ai kaga jinsi ɗaya ne kuma ɗaya ya fi ɗaya yawa.
Jinsi ɗaya ne, ɗaya fi ɗaya yawa. To kaga wannan shine hatsarin. To amma in ba kuɗin da kuɗin aka karɓa ba fa, ba tsohon aka baya aka ba da sabon ba, ciniki ne aka bambanta, inda sabon kuɗi ne farashinsa kaza, inda tsohon kuɗi ne farashinsa kaza. Nan ba kuɗin ka baya tsoho aka baka sabo kaza ba. Shi mai hukuncin wannan? Wannan ya halatta kenan? Kayan sun zama masu farashi biyu. Haramun ne mutum ya wa kayansa farashi biyu? Na'am? Ya ce in kuɗi hannu ne, in kuɗi hannu ne 10,000, in bashi ne 15,000, in sabon kuɗi ne 15,000, in tsohon kuɗi ne 10,000. Me hukunci wannan? Zalunci ne ko? To da haka wannan yana buƙata a ƙara bincike sosai, amma dai a fili gaskiya akwai cin zali sosai a ciki. Wannan ya ce Allah ƙara malam nisan kwana. Malam, menene hukuncin sa sarƙa a ƙafa da mata suke yi? Asali sa sarƙa a wuya da sa awarwaro a hannu da sa ɗan kunne a kunne da sa manduwa, manduwa ake sa wani abu ne mai kamar azurfa ne, amma shi kuma kamar awarwaro yake, shi ake sa a ƙafa, da kuma hudar hanci, duka waɗannan akwai su a babin kwalliya da ado. Amma a lokacin da wani abu ya zama wani sign ko ya zama wata alama, ko da asalin abun mai kyau ne, sai ya zama alama ta wata fasikanci ko ta alama ta wasu masu aikata wani laifi, to kaga a lokacin dole a guje shi. Shi sa zaka ga wani abun sai a ce ka ai koyi da kafirai, ko a cikin hijabin mata an ce kar ku sa irin wanda kafirai suke sawa. Wajen kwalliya ma kar ku kwalliyar da kafirai ne kawai kika keɓanta da ita, kafirai ne kaɗai suke yin ta, to kada ku yi ku, domin kar ku yi kama da su. To kaga ashe kenan in ya zama cewa an fahimci cewa sarƙa da mata suke sawa a ƙafa, ko kuma ɗan awarwaron da ake sa a jikin ɗan yatsa babba ko ɗan yatsa mabiyinsa, wata alama ce ta cewa wasu mata ne masu ɗauke da wata mummunan abu. To kaga bai kamata mace ko za ta wa mijinta kwalliya ta yi da irin wannan ba, domin masu irin wannan abin da sun ganta za su ɗauka ita ma memba ce, ko na 'yan cultism ne, ko na 'yan luwaɗi, ko na 'yan maɗigo, ko kuma wasu masu wani mummunan abu, su suke alama da wannan, yadda da an gansu a ko taro ko a ina ne an san cewa waccan memba ce. Saboda haka ta nuna alamar cewa ita memba ce. To ya kamata wannan abun ko da a ce asali halal ne, to ya kamata a kauce masa domin koyi da masu waccan mummunar ɗabi'a. Wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, ina buƙatar addu'a taka da ta 'yan uwa musulmai akan neman ilimi da na zo garin nan. Allah ya bani ilimin addini da na zamani. To amin, Allah ya amsa. Amma Allah sa kayo guziri. Ala la tanalu ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wasbarun wa bulgatun wa irshadu ustazun wa dulu zamani. Idan mutum ya fito neman ilimi to dole ya shirya fa. Yawa da yawa mutane sukan zo neman ilimi da hamasa, amma ba su da sana'a, ba su da jari, ba su da tattafai, kuma suna gaggawa, ko ba sa tsayawa a guri ɗaya su iya abu ɗaya. Sai ga mutum ya shekara 20, mutum ya gan shi yana tura bairo, sai ya ce wallahi abin ya ƙiwa, saboda bai bi hanya ba. Kuma ka koyi ta'alimul muta'allim ɗariƙar ta'allum, ta'alimul muta'allim ɗariƙar ta'allum. Wannan littafi yana da muhimmanci, yana da babi kusan 11, fasali 11. A wannan fasullan ya yi ba da shawarwari masu mahimmanci ga ɗalibin ilimi, har kala abincin da zaka ci sai da ya faɗa, da baccin da ya kamata dinga, so nawa ya kamata ka maimaita karatu, wani fanni ya kamata ka fara da shi, yaushe ya kamata ka dinga zuwa makaranta, shin ya kamata ka yi aboki ma wanda baya karatu, su waya ɗin nan, su zaman hira, su yin budurwa, su zaman majalisa. Duk ɗalibin ilimi ya kamata a ce yana da wani. Wani malamin farkon da muka ɗaukan karatu gurin sa ya ce to ba ku da budurwa ko? Muka ce babu. Ya ce to kar ku yi budurwa, Tunda mutum ya yi budurwa ba zai iya haddace Qur'ani ba, ba zai iya karatun ilimi ba. Kullum zaka tafi zance. To ina lokacin tilawa da lokacin satu da lokacin tukuri da lokacin musaffa? Ka bari lokacin aure da kanta za ta zo. Amma yanzu bata ma lokaci zaka ka bata mata lokaci, ta bata ma lokaci, baka shirya aure ba, ta shirya aure ba, ku ta wa juna ƙarya. Yace sannan a tashi daga majalisa. Duk majalisar da ba gurin karatu ne da nazari ba, ka ku zauna. Sannan a rage yawan abokai, kuma a rage bacci da daddare. Duk wanda za ka yi abota da shi, ka yi abota da wanda ya fi ka ilimi ko mai himma irinka. In ka yi abota da wanda ya fi ka ilimi, kullum za ka ƙaru. In ka yi abota da mai himma, kullum zai zaburar da kai ku tafi makaranta. Amma kai abota da wanda bai kai ka himma ba, to kullum ƙasa zai dinga da kai. Sai kawo za ku tafi makaranta, ya ce yau fa ana sanyi, yau an tashi da hazo. Ya ce wallahi ni ma da kyar na fito. Ya ce kawai na ga mi koma gida kawai, sai ku koma. Ƙara wanda zai ce ruwa ke ce ɗauko lema, a ce hazo yake ce mu sai mask, ya ce keke na ya fance, ya ce mu tura haka. Na'am? To wannan shine abokin tafiya. Saboda haka Allah baka ilimi mai amfani, Allah kuma ya sa a samu nasara akan abin da aka zo nema, kuma a sa ikhlasi a yi don Allah. To Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.